أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko mu zauna a wannan waje domin za mu fara karatun littafi mai albarka, littafin Tirmizi. Shi wannan littafi za mu fara shi ne saboda makarantar da abin da Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu a ciki. Sannan shi wannan littafi za mu fara daga darasi na farko a cikin wannan littafi, daga hadisi na farko. Za mu fara ne daga kitabu ɗaharati, ma'ana an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu ma ja'a la tuqbalu salatu bi ghairi duhuri. Za mu fara da wannan babi ne wanda zai ba mu labari Allah ta'ala ma'ana baya karɓar sallar da ba tsarki, ma'ana ita sallah he da tsarki, ko kuma kai sallah ba daidai ba to Allah ba zai karɓa ba. Shine abin da babin zai gaya mana, domin shi Allah subhanahu ta'ala yana da hadatul qudsi. Saboda haka حدثنا عن قتيبة بن سعيد حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب وحدثنا هناد حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعيد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل الصلاة بغير الطهور ولا صدقات من غلول. Wani hadisi daga Abdullahi bin Umar. Abdullahi Umar ce an karɓo daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzala sallallahu alaihi ce Allah ba zai karɓi sallar da babu tsarki ba. Ma'ana duk sallar da ba tsarki Allah ba zai karɓe ta ba, ko kuma aka yi sallar da ba daidai ba, ko an yi wasu kuskure a cikinta wanda ba a gyara ba, to Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana abin da ake so ya zama yadda aka ce a yi. Sannan kuma ita wannan sallah tana da girma ne a wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda duk abin da ka gani na addini nan Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril ne ya kawo ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda girman sallah sai Allah ta'ala ya ce sai ni da manzon Allah zan bai sallah. Saboda Isra'i da aka yi an yi shi ne domin karɓo sallah. Shine Allah ke cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah shi da shi ya bai sallah saboda girmanta. To shine Allah subhanahu ta'ala saboda girman sallah a wajensa shine ɗauka ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda dole ne, wajibi ne mu riƙa kulawa da sallah da shar'an da suke cikin ta da duk abin da malamai suka koya mana, to mu daure mu yi. Abin da ko mu sani ba sai mu tambaya, tunda shi neman ilimi tun daga tsimman haihuwa ne har zuwa tsimman mutuwa.
Saboda haka Allah subhanahu wataala shine al-alimu. Amma duk iliminka akwai na gaba da kai, wani ma akwai na gaba da shi, har abin ya je, tunda Allah ta'ala ce wa fawqa kulli zi ilimin alim. To har abin ya koma ga Allah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, kamar da mala'iku suka ce ma Allah. Saboda haka ita sallah tana da girma a wajen Allah. To shine Allah subhanahu ta'ala a wani waje yake cewa innahu laqawlur innahu laqur'anun karim. Shi wannan alqur'ani ne mai girma, don Allah subhanahu ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ta'ala ya ɗauki sunan shi alkarimu ya ba alqur'ani, sai ce innahu laqur'an, lallai wannan alqur'ani karim mai girma ne. To ta bakin sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka ji wannan umarni na yin sallah. To sai ya zama Allah ta'ala ne sauka masa da ayoyin, sai ce wannan alqur'ani karim mai girma ne. Wani wajen kuma yana cewa bal huwa qur'anun majid, wannan alqur'ani mai girma ne fi lauhin mahfuz, a cikin lauhul mahfuz. Ubangiji ya kiyaye alqur'ani yana cikin lauhul mahfuz. To sai zama ita wannan sallah muna yin ta ne da alqur'ani, domin za a yi sallah sai an karanta Fatiha. Ita kuma Allah subhanahu wataala cewa wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an lazim. Haƙiƙa ya rasulullah mun baka ayoyin Fatiha, ayoyin nan guda bakwai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sune sab'al masani. Wal qur'an al azim, da kuma alqur'ani mai girma. Ma'ana ita Fatiha cikin alqur'ani ne, shi alqur'ani gaba ɗaya yana cikin Fatiha ne. Saboda haka ba a yin sallah da Fatiha. Idan ya zama ka karanta Fatiha, ita ce mabudi, sannan kuma ita ce ummul qur'an. To shi yasa ba za ka yi sallah ba sai da tsarki. Idan ko ba tsarki, ba a yi da makaranta alqur'ani ba. Sai Allah ta'ala yake cewa fi kitabin makanun, shi wannan alqur'ani yana cikin lauhul mahfuz ne. Ma'ana Allah ta'ala ya aje alqur'ani a lauhul mahfuz kafin a ɗauko shi a kawo shi Baitul Izza, a sako ma annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. To saboda haka idan za ka yi sallah sai da alqur'ani, idan kan ta fata sai kawo kuma sura ta samu a cikin alqur'ani. To shi yasa wannan babi ke magana akan cewa ba a karɓar sallah sai da tsarki. Wani wajen kuma Allah ta'ala cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. Ma'ana shi wannan alqur'ani ba a yarda mutum ya taɓa shi ba sai yana da tsarki, ballantana ma ya karanta, ballantana kuma ya sallah ba tsarki. Domin shi wannan alqur'ani tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin ma'ana halittu gaba ɗaya. Domin shi Allah ta'ala shine rabbil alamin. Shi kuma sai na rasulullah wanda Allah ta'ala ya aiko qur'anin a kawo shi, to shi kuma rahmatan lil alamin ne, rahama ne ga talikai gaba ɗaya. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ba mu alqur'ani. Saboda haka ba a taɓa alqur'ani sai da tsarki, ballantana kuma kai sallah. Shi yasa Allah ya tanzilun min rabbil alamin. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka na Sunan Turmizi, ma'ana da muka ɗauko muna yi. Allah subhanahu ta'ala ya haskaka mana ilimin da ke ciki. Allah subhanahu ta'ala ya dada abin da muka faɗa, abin da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya biya mana buƙatunmu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya dada mu ya samu daga cikin bayansa da du albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.